A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wani hadisi. Haddathana Yunus ibn Muhammad. Akwai su guda biyu a cikin tarihi. Akwai Yunusa ibn Muhammad Fadala ya mutu shekara 156 bayan hijira. Akwai Yunusa ibn Muhammad Mu'addab ya mutu shekara 206 bayan hijira. Sai ka zaɓi wanda kake so. Sana Abdul Wahid ibn Hamza ibn Abdullahi ibn Zubair. Sami'tu Abbad ibn Abdullahi ibn Zubair yaqulu Sami'tu Ummul Mu'minin Aisha taqulu Sa'altu Rasulullahi an hisab al-yasir faqultu ya Rasulullahi ma hisabul yasir? Faqala ar-rajulu ta'rudu alayhi dhunubihi. Ar-rajulu ba rijalan ba, ta'arada alaihi zunubihi thumma yatajawaza lahu anha. Shine hisabin yasiri. To a ina wannan abu zai faru? Kana cikin kabari ko ku a nan duniya? Shin idan ba ka karatu ya za ka san zunubinka? Kuma ya za ka guji wannan zunubin? To ‘yan uwana, shekara 1000 musulunci nawa ke cikin wuta a yanzu? Har yanzu ba a san lokacin sallar juma'a ba. Har yanzu ba a sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana wannan aiki. Shin wannan akwai wani hadisi wanda za a ce ba gaskiya ne ba? Utura wannan manyan sahabbai akwai shi? To me suke ce maku? Taswif suke cewa wai nan gaba. Amma nawa suka mutu yau? Nawa aka rufe? Ba an yi sallar juma'a ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ayi ba. Sai bayan an mutu a ce kuma ayi addu'a Allah ya gafarta musu. To ba shakka wannan ilimi ne ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Innahu man nuqasha hisab halaka. Duk wani wanda aka mai hisabi a ranar tashin kiyama bai tuba ba a nan, to ya halaka. Wala yasibu abadan shaukatan fama fawqaha illa qasa Allahu azza wa jalla biha min hadaya. To ga kuma wata rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin da ya same ka wahala, in dai ka tuba, babu wata babbar wahala ka cire girman kai, ka nemi kusanta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce babbar shauka. To Allah subhanahu wa ta'ala zai cire haɗaya ka, zai cire maka kurakuranka. Dan saboda haka ‘yan uwana musulmi, ya rage gare ku. Ina kenan amfanin addu'a ga mamaci wanda ya mutu da zunubi? To Allah sauwaƙe.